Inda ba da mace ciki ba dan tuwo aka yi shi. Ni na fi sanin duk wani malami da waje na haushi da sunan a yi jam'iyyar APC a Kano, kuɗi aka ba shi. Dalili ina da ji. Me yasa yanzu na ga dole ja musu kuɗi? Kar a kan wannan abu duniya da aka ba ku, ku taimaka ku duba wannan gari. Dole mu musu nasiha. Masu ana kake magana, sanda aka zo min da miliyan 30 na juyar da ita, sun san an yi. Sanda aka zo min tayi sun sa sunan fari, an sa mun sunan miliyan 30 in shiga rigimar siyasa. Ba da wanda ne magana, ba wanda ya san. Sai yanzu da dalilin ce ta Kano nake son gaya na kan barna ba na jin su an musu wannan tayin da aka yi. Da haka kan ku yi wani haushi guda aya ƙarya kuke biyan ku aka siyan ku aka yi. Sa sunan fari. Sai ga wannan haushi da kuke yi, ku dubi Kano, ku dubi maslaha Kano, ku dubi al'umma, ku ji tsoron Allah, ku ji da gamuwa da shi. Duk abin da aka ba ku, za ku mutu ku bar shi, ko ya ƙare ya bar ku, ƙarshe ku zama ƙasa, ku wuce kamar ba yi. Gari zai koma ya kamata a tsaya dubi maslahar gari. Akan biyan buƙatar wasu tsirari a kowane gari. Ana kallon abin da yake faru, ko yana ganin yadda aka juya abin nan. Kowa yana gani, muna bin abin nan daki daki da mun ga yadda ya faru. Ina jan hankalin malamai su dubi Allah, su ji tsoronsa. Su kiyaye ɗaukar ƙoƙon siyasa su sa mata alkyabbar ilimi. Su addinantar da, siyasantar da addini. Wannan dai haushi da suke. Ni ma ba ta yi ba, na auna ne na ga ba zan ba. Kuma nake musu nasiha, nake kuma jan kunnensu, nake kuma gaya musu kuɗi aka ba su suke. Mutum ya zo ya same ni, ya ce da ni, wane da wane ne suka turo ni gunka. Akwai harka da za a yi, za ka ƙaru, za kuma kai samu. Na ce ta biyu, suka ce ta siyasa ce. Wane da wane suka ce in ka amince su biyu za su zo su zauna da kai. Yanzu ma haka shi wane a cikin wata ɗaya ko miliyan 30 ɗaya ban tana hannuna. In ka amince ga lambar wayar da za ka yi magana, za a zo a samu. Na ce to ko zan iya sanin wannan wace irin harka ce mai riba haka? Ya ce a'a, ai lallai sai har idan ka amince. Na ce ni kuma ka gani ba zan amince ba sai idan na san me za a yi. Haka muka rabu da shi, ya ban lamba na aji, ya tashi ya tafi. Da zan shiga siyasa da miliyan 30 ta isa shiga ita. Ban shiga ba. Wallahi jama'a su kuma wannan 30 da wata kila na neman ƙari za a ƙara. Ya tafi, ku ji ni. A lokacin ba da ake mun wannan sa sunan ba, ina nana naira 500, naira 200, naira 1000, ina da saka da alheri. Ana wannan kuma miliyan 30 ta zo na haƙura. Saboda qalilun yakfika khairul laka min kathirin yudghika. Kaɗan ne albarka ta fi wani yau da za ta jefa ka cikin masifa. Bayan zamani ya wuce, ni da bai kira a yanzu wallahi ba zan iya tuna cire sunan da na sa ba kan layin ba inda zan kira. Dan na manta sunan. Sai dai na san a cikin na makaranta da ya kawo min da na damu zan ce ba gaya min sunan wanda ka zai faɗa kuma in taɓa waya ta nuna in kira shi zuwa ciki. Sai dai Allah ya tsare ni. Tun da na ji farashin haka na san maganar kama mace. Ana nan sai ga wasu jakadu sun kuma zuwa. Da fashin baki na wannan harka da aka ce za a samu kuɗi. Ga miliyan 30 ma a hannun. Na ce, suka zo sai suka zo da wani tayin sabo, za a maka kaza, za a maka. Na ce, to ni ko Allah ta dalili akan kan yadda za a ci ba da zarafi. Magana faifan dala ne ake son kai magana na cece ne. Lalle a san da za a nuna jama'a ƙarya ne. Magana faifan dala ƙarya ne. Na ce to ko zan iya sanin me dalilin da yasa aka ga cewa zan yi wannan aiki? Ya ce akwai dalili. Me dalili? Ya ce akwai sanda Kwankwaso ya yi ɓarin zance game da janibin ma'aikin Allah. Kano ta yamutse da ka to kai magana sai ta yi tasiri wutar ta mutu. Wannan ya sa aka zaɓe ka kai magana kan faifan dala. Na ce haka ne dalili? Ce na ce masa to inda matsalar take wataƙila ba ku taɓa Kwankwaso kun yi magana da shi ba akan maganar wannan jawabai da a gwamnatinsa. Da zai gaya muku bai sa ni ba, bai san zan yi ba, ban yi dansa. Kawai Allah ne masa yaƙi yana kwance kuma ta kan magautansa. ‘Yan adawarsa su suka zo mun. Yanzu malam a zagi annabi duk garin nan tsoro ya hana malamai magana. Ya kamata a kare annabi. Na ce sallallahu alaihi wasallam. Wa ya zagi annabi? Suka ce Kwankwaso. Kwankwaso. Ya ce to kawo mun. Ina da al'ada da abin ɗauka suka zo. Ba a kama sunan gidan rediyon da suka zo kuma za su ɗauka. Na ce ina da al'ada sai in na ji da kunne. Wallahi in ya taɓa annabi zan taɓa shi.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Zan jefa shi ta inda duk ya kamata a kesa.
Wallahi.
Amma bisa sharadin in ji da kunne na. Yanzu labari kuma suka tafi da gudu, suka zo da kasa a waya, suka zo da memory a waya. Suka danna. Yi maganganun sai gama na ce to lallai na ji da kunne na. Kuma a matsayin kudu in fatawa ya abin da Allah ya fahimtar da ni addini ku danna faɗa. Na kama jawabai, na kama jawabai daidai abin da na fahimta daga maganganunsa. Na yi na gama. Suka kashe, suka tafi. Ashe maganganu ba su yi musu daɗi ba. Saboda ni na fahimci wannan maganganu shi ne ba sai ya yi su. Na ce hukuncinsa a masa nasiha a gaya mai matsayin wannan magana kai ya kuma. Sai dai in ya kuma ta to ya sani. Ga dalili na, ga dalili. Haka haka ko? Ashe a tare da mu a nan, wai shi kuma wani na jikin Kwankwaso, a tare da ni a na jikina yana ɗauka. Shi kuma sai je kai musu wannan hirar da aka yi. Su gidan rediyon da suka aka hira ba ta musu ba suka isa. Su kuma can jeji ne kawai hira ta cika gari. An sake ta ta ina ta ina su daga baya nake ji wane ne a waya ya ɗauki ka kana. Na ce to kun ji da yadda na yi maganar Kwankwaso a kan kuskuren da ya samu tuntuɓen harshe a janibin ma'aiki. Amma tun da yanzu kuka zo mun da wani ban faɗa muku a ce kuka mai ba sai kun ban kwandala ba. Ku je ku zo min da abin da kuka yarda da shi na gaskiyar da yadda aka yi abin ku nuna. In kuka zo min da shi, zan fara sauko kuma. Amma ba sai dai ku jira iya abin da na fahimta shi zan faɗa. To, tun da suka tafi ban ƙara jin su ba, sai ji ne wani malami ya hau mimbari yana ta kururuwa yana jan ayoyi yana siyasantar da addini. Wannan yasa da na zo nan na ce mai kai wa kanka faɗa. Saboda ni na da masani ƙarya yake kuɗi aka ba shi kuma ba daidai ba ne. Me yasa na ba da wannan hikaya? Saboda kar su zaci ko kwantai nai nake musu hassada. Ban kwantai ba, kuma wannan bincika muku ne, ta iri-iri na sha. Amma ba na nufin cin zarafin wannan ma dole ce dan a ceci Kano, in taka malaman nan mulki daga haushin nan da suke, ku fita daga layin nan. Sannan in wajahar da kira ga mai girma Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya.
Gaskiya.
Baba Buhari. Ka dubi Allah, ka dubi Annabi, ka dubi halaccin da Kano ta shekara 15 ta nema. Ga Kano za ta gobare, ya kamata ka sa ido kan Kano. Faduwa a zaɓe ba wanda a cikin waɗannan duka bai ɗanɗana.
Gaskiya.
Ya ina faɗuwa zaɓe? Obasanjo ya ɗauki faɗuwa zaɓe, balle Muhammadu. Ta nake Kwankwaso shi ya fara faɗuwa zaɓe. Obasanjo ne kuma lokacin uban ɗakinsa, shi ne uban ɗakinsa. Ya sa ya ajiye jashi jikinsa ya mai. Ai mun tabbata Muhammadu gaba yake da Obasanjo. Wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓe, wanda ya faɗi a ja shi a bashi wata dama.
Kenan.
Ga manya a gari su ja su, su zaunar da su, su shiga tsakaninsu. In wata guguwa ake ganin za ta biyo baya, a yi sharaɗi. Wanda ya ci a bashi kujerar, wanda ya faɗi a bashi ya ji da wannan wani tashi tashi nan a jingine ta gefe a batta. Dan gari ya zauna lafiya.
Gaskiya.
Kai kuma Malam Muhammadu Baba Buhari, ja shi ba shi wata dama a can tare da kai.
Gaskiya.
Kano ta rayu, abin da ya kamata kai wa Kano ke. Ba ka sa ido wannan wuta tana ruwa, ana ta wasa makamai, ana ta safarar jama'a suna shigowa Kano. Yau har Yarabawa suna ta da kako mana, suna ta ba, ana ta barazana ga rayuwar. Fargaba tana ta faruwa a zukata.
Wallahi.
Me zai faru? Zaɓen da yake tafi. Ko ana cikin maganganu na alfasha. To na ga ko za a ji ko ba za a ji ba, in sauƙi.
Gaskiya ne.
Kun san ba yadda za a yi abin da bai rutsa da jama'a ta ba.
Wallahi.